Yadda za ka tura bidiyo mai nauyin 2 gig a WhatsApp. Kai tsaye za ka yi amfani da WhatsApp ne kaɗai ba tare da buƙatar wani application ba. Za ka shiga, idan kana amfani da iPhone zan nuna ma, idan kana amfani da Android zan nuna ma hanyar da za ka bi. Idan da iPhone ne, za ka shiga album, sai ka danna sharing, sai ka yi saving a file manager. Sai ka shiga cikin WhatsApp, sai ka zaɓi mutumin da kake so ka tura bidiyon, sai ka danna alamar plus, sai ka danna documents, sai ka zaɓo bidiyon a cikin files application, sai ka tura mutum. Idan kuma kana amfani da Android, kai tsaye za ka shiga WhatsApp, ka shiga cikin chatting ɗin da kake da mutum, sai ka danna plus, sai ka zaɓi document. Kai tsaye zai kai ka file manager ɗinka, sai ka zaɓi bidiyon nan ko audiyon nan ko wani file ne ko document ne wanda yake da nauyin ko da ya kai 2 gig. Kawai kana zaɓar sa ka danna send, zai tafi. Wannan shine hanyar da zaka tura bidiyo mai nauyi ta hanyar amfani da WhatsApp ba tare da ka rasa quality sa ba. Kar ku manta da liking ɗin bidiyon nan da following ɗina da subscribe da channel ɗina. Naku Abba Pocket Tech, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.